Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
تلك آيات الكتاب.
Waɗancanan ka ayoyi ayoyi ne na Alƙur'ani.
والذي أنزل إليك من ربك الحق.
Abinda aka saukan maka daga Ubangijinka na Alƙur'ani ya sallallahu alaihi wa sallama gaskiya ce wadda babu shakka a cikin tabbatatta.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Sai dai yawancin mutane ba sa ba da gaskiya da Alƙur'anin.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Allah ne sarkin da ya ɗaukaka sammai ba da al'amudai da kuke iya ganin su da idonku ba.
ثم استوى على العرش.
Sannan ya daidaitu kan al'arshi daidaituwar da ta kamace shi.
وسخر الشمس والقمر.
Sannan ya hore rana da wata suna gudana da lissafinsu.
كل يجري لأجل مسمى.
Kowannensu yana gudana zuwa ajali abin ambato, shine lokacin da za a bindige shi kuma ran alƙiyama.
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Yana tsara lamarinsa, yana bayanin ayoyi masu nuna ikonsa don ku dinga sakankancewa da tashin alƙiyama.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا.
Shi ne sarkin da ya shimfiɗe muku ƙasa, sannan ya sanya duwatsu a cikinta, ya fitar da ƙoramai cikinta, ya kawo ƙoramai wanda suke kaiwa suke kawo a ciki.
ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين.
Daga dukkan ɗan itaciya ya sanya nau'i guda biyu daga cikinsu.
يغشي الليل النهار.
Yana lulluɓe dare da wuninsa.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wallahi a wannan abun ambato akwai ayoyi masu nuna ikon Allah da kaɗaitakarsa ga mutane masu yin tunani cikin ikonsa.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان.
Haka ma cikin ƙasa ya sanya wato sassa masu bambantuwa da juna, sannan kuma sai ya fitar da tsirrai daga cikinsu, wanda waɗannan tsirrai suna kusa da junansu, amma daga cikinsu ana shayar da waɗansu da ruwan daɗi, wasu kuma ana shayar da su da ruwan zartsi. Amma idan sun tashi ba da ɗan itaciya sai su ba da wanda ke da ɗanɗano iri ɗaya. Idan da misalin ruwan ne kawai, mujarradin ruwa shine yake da tasiri akan ɗan itaciya, to ya kamata a ce wanda aka shayar da shi daga ruwan daɗi ya bambanta da wanda aka shayar da ita daga ruwan zartsi.
تسقي بماء واحد.
Ana shayar da su da ruwa guda ɗaya.
ونفضل بعضها على بعض في الأكل.
Amma tare da haka muna fifita shashinsu akan shashi a wajen ɗanɗano.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wallahi a cikin wannan abun ambato akwai ayoyi ga mutane masu hankaltar su.
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
In kana mamaki ya annabi sallallahu alaihi wasallama, to abin da ya fi dacewa kai mamaki a kansa shine faɗin kafirai masu musun tashi cewa yanzu za a tashe su a cikin wata sabuwar halitta bayan sun mutu sun zama ƙasa.
أولئك الذين كفروا بربهم.
To masu wannan
نعم. وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار.
Masu wannan tunani su ne ainihin kafirai masu kafircewa da ubangijinsu, su ne kuma waɗanda Allah yake sa ƙuƙumai a wuyakin su ran alƙiyama, sannan kuma su ne ‘yan wuta.
هم فيها خالدون.
Su masu dawama ne cikinta.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Suna neman garajen saukar azaba daga gare ka ya sallallahu alaihi wasallama tun gabanin rahamarsa, kuma ai misalce misalce sun wuce irin uƙubobi da Allah ya yi waɗanda suke a gabansu a sakamakon ƙaryatawa da annabawansu, duk sun wuce sun gani, amma me yasa ba sa samun izina daga gare su?
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم.
Wallahi Ubangijinka shine ma abocin gafara ga mutane tare da zaluncinsu.
وإن ربك لشديد العقاب.
Wallahi Ubangijinka ne mai tsananin hukuba ga wanda ya saɓe shi.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر.
Kafirai suna cewa don me ba a saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata aya ba daga ubangijinsa, kamar da aka ba Annabi Musa sanda da kuma sarrafa hannu da taguwa ta Annabi Salihu. To sai ka ce da su ai wato kai mai gargaɗi ne kawai ya sallallahu alaihi wasallam, ba kai ne mai zo musu da abin da za su yi a kawo, a kawo kaza, a kawo kaza ne daga ayoyi ba.
ولكل قوم هاد.
Kowane mutane mun sanya musu mai shiryawa da zai kira su zuwa Allah.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Allah ne masani da abin da kowace ne take ɗaukan cikinsa na daga mata, wanda ta samu cikin nan, in namiji ne in mace ne Allah ya sani, guda ɗaya ne guda biyu ne Allah ya sani, baƙi ne fari ne, duk Ubangiji ya san kayansa, da mai gajeren lokaci da mai dogon lokaci, adadin kowa iya shekarun da zai da kwanakin da zai da awoyin da zai yi da mintunan da zai yi, Allah yana sanar da kayansa. Da abin da kuma mahaifa take tauyewa na daga gwargwadon samun ciki da abin da take karawa daga cikinsa.
وكل شيء عنده بمقدار.
Kowane abu ya tabbata ga lokaci da Allah ya kaddara masa wanda ba zai ƙetare wannan lokaci ba.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Shi ne masanin asirin fage da na sarari, shi ne mai girma, shi ne maɗaukaki kan bayansa.
سواء منكم من سر القول ومن جهر به.
Daidai ne daga cikin ku wanda ya asirce da maganarsa da wanda ya bayyana da ita, duk yana jin kowa.
ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Da wanda yake ɓuya cikin dare da wanda yake bayyana a cikin wuni.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Shi mutum yana da masu bibiya na mala'iku da suke bibiya duk abin da yake kaiwa yake kawowa gabansa da bayansa, kuma suna kiyaye shi daga lamarin Ubangiji. Wato a kowane mutum akwai aljanu, wato akwai mala'iku da Allah yake bashi wanda suke kare shi, wanda kariyan nan suna kare shi daga abin da shi wataƙila ma bai sani ba. So da yawa wato aljan yakan so ya make mutum, amma aljan nan su suke hana shi. Da yawa akan samu wata dabba da za ta nufi ta cutar da mutum, to su suke maganinta a halin shi bai sani ba. Mutum yakan kwanta bacci ya ɗauke shi, sanda yake baccin nan sai wani abin da yake mai cuta ya zo masa, ko maciji ko kunama, sai a ga sun kaɗe shi, ba za su iya cutar da su ba. In ka ga wata dabba ta cutar da mutum, ko a halin yana bacci ko a farke ko a cikin wani dalili, to Allah ne riga ya kaddara haka. Amma in bai kaddara haka ba, waɗannan mala'ikun za su hana shi. Eh, za a ga da wuya a ce mutum yana bacci wani mugun abu ya same shi. Da wuya a ce ko maciji ya sari mutum ko kunama ta mutum yana bacci, da wahala. Eh.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Al'adar Ubangiji, lallai Ubangiji baya musanyawa mutane abin da ya saba yi musu na alkhairinsa da jin kansa, har sai idan mutanen sun musanya abin da suke yi wa Allah suke yi tsakaninsu da Ubangiji. To idan suka musanya, shi ma sai ya canja musu dange ta kayanka.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Idan Ubangiji ya nufi mummuna da mutane, babu wanda yake da iko, ba wanda yake da ikon kawar da wannan mummuna gabaran so.
وما لهم من دونه من وال.
Ba su da wani majibanci ba Ubangiji ba.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Shi ne Allah da yake saukan muku da ruwa, yake saukan muku da walƙiya don tsoro ga matafiya daga faɗowar tsawa, don kuma kwaɗayi ga mazauna a cikin samun ruwa ga wannan hadari. Shi ne wanda yake farar da gizagizai masu nauyi suke ɗauke da ruwa a saman ko.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
Shi ne sarkin da mala'ika ra'adu yake tasbihi yana mai haɗawa da godiyarsa, sannan mala'iku ma suke gaisuwa gare shi suna tasbihi gare shi don tsoronsa.
ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Shi ne Allah da yake aiko tsawa wato ke faɗowa lokacin da ake ruwa, sai ta ƙone abin da ya ga dama wanda ta same shi da izinin Ubangiji. An ce wato ta sauka a sanda wani mutum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika masa wanda zai kira shi zuwa ba da gaskiya da Allah subhanahu wa ta'ala. To sai wannan mutum sai ce a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wanda ma tukunna aka aika masa ya kira shi din, a gaya masa waye Rasulullahi, sannan kuma wane ne Allah din, kuma Allah na zinariya ne ko na azurfa ne ko na tagulla ne. To yana yin wannan, Allah sai aiko wannan sa'iƙa ta fasa kansa, ta raba kansa biyu kamar a sa takobi a datsa kan biyu, ta tafi da rabin nasa. Suna jayayya a cikin lamarin Ubangiji bayan Allah shine mai tsananin ƙarfi.
له دعوة الحق.
Kira na gaskiya ya tabbata ga Ubangiji, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه.
Waɗanda suke bautawa ba suke bauta gumaka ba Ubangiji ba, gumakan nan ba za su iya amsa musu da komai ba, ba za su kasance ba sai kamar misalin wanda zai zo ya samu ruwa a cikin rijiya, sannan sai ya tsaya yana daga tsaye, ruwan nan kuma yana cikin rijiya, ya dinga miƙa hannu na cewa ruwan nan ya taso daga rijiya ya zo hannunsa. To idan har ruwan rijiya zai taso daga inda yake zo hannun wanda yake tsaye yana kiransa, to gunki ma ya amsa wanda yake bauta masa.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Bautar kafirai ga gumaka ba ta kasance ba sai cikin bata.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو.
Dukkanin wanda ke cikin sammai da ƙasai suna gaisuwa ga Allah bisa sarransu kamar misalin muminai, da wanda suke bisa tilashinsu kamar misalin kafirai, munafukai kenan. Kuma duka wato suna sajada ga Allah a cikin safiya da yammaci.
قل من رب السماوات والأرض؟
Faɗa musu ya annabi sallallahu alaihi wa sallama, wane ne Allah da ya halicci sammai da ƙasai?
قل الله.
Ce ne musu Allah ne, in musu faɗa ba dan ba wata amsa sai haka.
قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
Ce ne dan me kuke riƙon abun bauta ba Ubangiji ba, kuna bauta waɗanda ba sa mallakar cuta ko amfani ga kawukansu?
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Ce ne musu shin makaho da mai gani za su yi daidai? Kafiri kenan da mumini ba za su yi daidai ba. Ko kuma dubbai za su yi daidai da abin da yake na haske? Kafirci kenan da imani ba za su yi daidai ba.
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Ko kuma sun sanya wa Allah abokan tarayya ne, wanda abokan tarayya nan suka yi halitta wato irin halittar da Allah yake yi, sai suka kasa bambancewa tsakanin halittar Allah da kuma halittar gumakan, babu ɗaya daga waɗannan.
قل الله خالق كل شيء.
Ce ne musu Allah ne mahalicin komai.
وهو الواحد القهار.
Shi ne maɗayancin sarki, shi ne mai rinjaye kan bayansa.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا.
Allah ya saukar da ruwa daga sama, sai zazeku suka dinga gudana da gwargwado da abin da Allah ya rubuta musu, sai wannan gudanar ruwa sai ta haifar da wato kumfa wadda ke bambaro akan wannan ruwan.
ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Sannan kuma daga abin da kuke kunnawa a cikin wuta sanda kuke wanke ƙwayuka masu tsada kamar zinariya ko kuma azurfa ko tagulla, to abin da kuke wanke wannan shi ma yana fitar da kumfa irin yadda ruwa yake fitar da kumfa sanda yake gudana.
كذلك يضرب الله الحق والباطل.
Haka Allah yake sanya misalce misalce na gaskiya da ƙarya. Misalin gaskiyar shine kamar ruwa, lokacin da wato ruwa yake kunzun kunzun a hanyarsa, to wannan abin da za a gani na kumfar da ke tashi a sama ita ce kamar ƙarya. In kaɗan ba ta lokaci za a ga ta kau ta tafi, shi ko ruwan yana nan. Haka kuma wato sanda ake wanke da ƙwaya mai tsada ko zinariya ko azurfa, sanda ake wanke ta za a ga kumfa tana tashi ta dauɗa da ake wankewa. To idan aka ɗan ba da lokaci za a ga wannan kumfa ta tafi, ta ɓace da kanta, za a ga wannan zinariya ta zauna. To wannan zinariyar ko kuma wannan ƙwayar da ake wankewa ita ce gaskiya, kumfa kuma ƙarya kenan.
فأما الزبد فيذهب جفاء.
Amma abin da yake na kumfan nan ko ta ruwa ko kuma ta wato ta wannan zinariya ko azurfa sai ta tafi a banza, sai a ga ta ɓace.
وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
Amma abin da yake amfanan mutane sai a ga ya zauna a doron ƙasa, shine kenan zinariya kenan ko azurfa ko tagulla ko kuma ruwa.
كذلك يضرب الله الأمثال.
Irin haka Allah yake sanya misalce misalce.
للذين استجابوا لربهم الحسنى.
Alƙur'ani yana daga cikin wato shine babban misali wajen iya koyarwa. Iya koyarwa. Allah subhanahu wata'ala zai baka usulubin da wato duk rashin fahimtar mutum, duk rashin ganewar mutum, to za a yi masa misalin da zai fahimci abin da Allah yake nufi. Da yanzu dai wannan misali a sifanta ƙarya da gaskiya. Ƙarya sai a sifanta ta da sai Allah ya sifanta ta da kumfa. Sai aka sifanta ruwa da gaskiya. Duk rashin ganewar mutum ba shakka in ya zo ya samu ruwan da kumfar, Ya ɗan ba da lokaci zai ga kumfan nan ta tafi, zai ga ruwan nan ya zauna. Haka sai ya kawo misali kuma sai sifanta zinariya da azurfa da sauran ƙwayuka da ake wanke su wanda suke dauɗa, wanda dauɗa tana fita cikin wannan kumfar. In mutum ya zira ido ya ɗan ba da lokaci zai ga wannan kumfar ta tafi, amma gwal ɗin nan yana nan, azurfan nan tana nan. To gwal ɗin nan, azurfan nan su ne gaskiya, ita kuma wannan kumfa ita ce ƙarya. Saboda haka Alƙur'ani wato hikimarsa ta isa. Kowa zai gane cewa kamar da Bahaushe yake cewa, ake cewa akwai wani karin magana da suke cewa kumfa omo ko kumfa omo, ko a ce fure, gaskiya ba ta 'ya'ya ko gaskiya ba fure take ba ta 'ya'ya. To duk irin wannan ne, fure take ba ta, shi ma furen ai ba ya daɗewa, furen ɗan lokaci kaɗan za ga ya tafi, amma kuma 'ya'yan su ne za su wanzu a ɗauka a dinga amfani da su. To kamar 'ya'yan su ne gaskiyar, ita kuma ƙarya ita ce misalin kamar fure ɗin, a ganta ɗan lokaci kuma sannan a neme ta a rasa ta.
للذين استجابوا لربهم الحسنى.
Kyakkyawan misali da kuma sakamakon aljanna ya tabbata ga wanda suka amsa kiran ubangijinsu.
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب.
Su ko waɗanda ba su amsa kiran Ubangiji ba, da dai a ce abin da ke doron ƙasa gaba ɗaya nasu ne, amma kawo ninkinsa a sake ba su. In aka ce su miƙa wannan abin da suke da shi na doron ƙasar su fanshi kansu da azabar Allah, da za a karɓa sai su miƙa. In kuma sun miƙa don Allah ba zai karɓa ba. Sannan mummunan makoma ta tabbata a kansu.
ومأويهم جهنم.
Jahannama ce makomarsu.
وبئس المهاد.
Tir da makoma jahannamu.
أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى.
Yanzu wanda yake tabbatar da cewa abin da aka saukan maka na Alƙur'ani gaskiya ne kuma ya ba da gaskiya da shi, ya zama kan misalin makahon da bai san wannan ba kuma bai ba da gaskiyar ba, ba za zama daidai ba.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Lalle ba kowa ne ke wa'azantuwa ba sai ma abota hankula.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Su ne masu cikawa da alƙawarin Ubangiji, ba sa warware alƙawuransu.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Su ne waɗannan da suke sadar da abin da Allah, waɗanda ba sa warware alƙawuran nan na Ubangiji, sannan suke sada abin da Allah ya umarnin sadar da shi na zumunta da waninta, sannan suke tsoron Ubangijinsu, suke tsoron mummunan sakamako.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Su ne waɗanda suke juriya kan biyayyar Ubangiji, suke juriya kan jarrabawan nan ta Ubangiji don neman yaddan nan ta Allah wadda zai ba su sakamako dai ta ranar lahira, sannan suke tsaye da sallah, suke cewa daga abin da muka arzuta musu asirce, suke ciyarwa a bayyane.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدير.
Suke ije abin da aka yi musu mummuna sai su saka da kyakkyawa. To wayannan kyakkyawan makoma ta tabbata a gare su.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Aljanna zama ce da za su dinga shigarta da su da waɗanda suka kyautata na daga iyayensu da matayen nan nasu da zuriyoyinsu.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Mala'iku suna shiga zuwa gare su daga kowace ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدير.
Suna cewa gaisuwa daga Ubangiji ta tabbata zuwa gare ku saboda juriyarku a cikin duniya, madalla da wannan kyakkyawan sakamako naku.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدير.
Waɗanda suke warware alƙawarin nan na Ubangiji bayan ƙulla shi, sannan suke yanke abin da Allah ya umarnin sadar da shi na zumunta da waninsa, suke ɓanna a bayan ƙasa da kafirci da saɓanni, tsinuwar Allah ta tabbata gare su da kuma mummunan makoma a ranar lahira.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Allah ne sarkin da yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama daga bayansa, shi ne mai takure arziki ga wanda ya so daga bayansa don jarraba gare su.
وفرحوا بالحياة الدنيا.
Sun dinga farin ciki da rayuwar duniya.
وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Ita kuma rayuwar duniya dangane da lahira ba ta kasance ba sai amfani da kankani wanda za a ji daɗi da shi kuma sannan ya kau bayan lokaci.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه.
Kafirai suna cewa dan me ba a sauka musu da aya daga ba sauka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya daga ubangijinsa ba?
قل إن الله يضل من يشاء
Ce ne lalle Allah ne yake ɓadda wanda ya ga dama.
ويهدي إليه من أناب.
Shine wanda yake shirye da wanda ya mai da lamarinsa zuwa gare shi.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, zukatansu suke samun nutsuwa da ambaton Ubangiji.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Na'am, da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka kyawawa, farin ciki ya tabbata gare su, ko kuma wato bishiyar aljanna da ake ce mata duba cikin aljanna, wanda matafi zai tafiya cikin inuwarta kimanin shekara 100, kamar da ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To masu ambaton Allah shine sakamakon da Allah zai musu, zai ba su bishiyar duba a aljanna, ga kuma kyakkyawan makoma.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Irin yadda muka aiko annabawa gaban ka ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka muka aiko ka zuwa al'ummatai waɗanda suka wuce, wanda wato ba wani manzo wanda ya zo kafin kai wanda yake gargaɗar su, don ka karanta musu abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka na Alkur'ani.
نعم.
Amma kuma in ya karanta musu wahayin nan na Alkur'ani, su suna kafircewa da abin da yake karanta musu shi na Alkur'anin.
قل هو ربي لا إله إلا هو.
Ce ne musu ya sallallahu alaihi wasallama, Allah da nake cewa ku bauta masa shine Allah na guda ɗaya wanda ba wani Allah sai shi kaɗai.
عليه توكلت وإليه متاب.
Gare shi na dogara, makoma ta tabbata zuwa gare shi.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى.
Da dai a ce Alƙur'anin nan an tafiyar da duwatsu da shi, kamar da suke cewa ba za su ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ya share musu duwatsun da suke cikin Makka. Bayan ya share musu duwatsun nan na Makka, sannan kuma ya yanyanka ƙasa a dinga samun wato ruwa yana kawowa yana kawowa inda za su dinga noman rani. To ko kuma ya dinga tashin matattu suna cewa lalle shi manzo ne na Allah. To wai sai ya musu wannan sannan za su ba da gaskiya. To sai Allah yake cewa in ma da zai haka din ba za su ba da gaskiya da ubangijin ba. Eh.
بل لله الأمر جميعا.
Bari dai lamari baki ɗayansa na Allah ne, ba wai ganin aya shine ba da gaskiya da Ubangiji ba. Ko da an ga ayar sai Allah ya yarda, sai ya so sannan za a ba da gaskiya din. Eh.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Shin waɗanda wato suka ba da gaskiya da Allah ba su dai biya san cewa inda Allah ya ga dama sai tashi mutane, sai sa mutane su shirya baki ɗayansu ba?
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من ديرهم حتى يأتي وعد الله.
Waɗanda suka kafirce ba za su gushe ba, wato za a dinga samun su da ƙari'a, shine wato musiba da bala'i saboda abin da suka aikata, ko kuma ka sauka ya sallallahu alaihi wasallam a kusa da wato gidansu cikin Makka kenan, ka jira a cikinsu, ko kuma lamarin Allah ya zo na taimakon da Allah zai maka a kansu.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Wallahi Allah baya saba alkawarinsa.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم.
Kuma Allah ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ya sauka a cikin gidan nasu, domin sanda aka je aka taho shiga Makka, ai manzon Allah shigo waye da sansanin da ba wanda ya sai tare shi, ya zo ya shigo cikin Makkan da rundunarsa kuma ya zauna a cikinta. Saboda haka abin da suke tsoro ɗin nan suna son ba sa son ma su ji maganarsa ko da a nesa nesa ne, sai gashi Allah ya kashi ya dawo cikin gidansa ya zauna, da Allah ya masa wannan abu.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Wallahi Allah baya saba alkawarinsa.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم.
Wallahi an izgili ya sallallahu alaihi wasallama da manzannin da suka zo gabaninka, sannan sai na jinkirta ga wanda suke izgili ga manzannin nan, sannan kuma na kama su daga baya, na kama su da hukuban ji Allah. Saboda haka kai ma wanda suke maka izgilin nan Allah ya ce ba zai ƙyale su ba.
فكيف كان عقاب؟
Ku duba ku gani ya hukuba ta ta kasance a gare su.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت.
Yanzu wanda ya kasance yana binciken kowace rai da abin da ta aikata na alkhairi ko sharri ya zama misalin kamar gunkin da ba iya sanin komai balle ya binciki komai.
وجعلوا لله شركاء.
Allah subhanahu wataala shi ne wanda yake a tsaye ina duban abin da kowa aikata.
Duk abin da mutum ya yi na alkhairi ko sharri Allah ya sani, yana kuma sawa a rubuta zai mai sakamako. To saboda haka wanda yake wannan ba zai zama daidai da gunkin da baya ji baya gani ba. Shi kansa bai san abin da yake ci ballantana ya san me wani ke ciki.
نعم. وجعلوا لله شركاء.
Suka dinga sanya wa Allah abokan tarayya.
قل سموهم.
Allah ya ce to ku ambace su mu ji su wane ne.
أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول.
Ko ku dai za ku dinga labarta wa Allah ne da abin da bai bashi da iliminsa a cikin ƙasa, ko ku za ku ga wa Ubangiji abin da ke na zahirin zance abin da bai sani ba?
بل زين للذين كفروا مكرهم.
Ba dai an ƙawata wa kafirai makircin su.
وصدوا عن سبيل الله ومن يضلل الله فما له من هاد.
Sun dinga tare mutane ga barin addinin Allah, wanda Allah ya bashe shi ba ka samun mai shiryawa gare shi.
وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Sun dinga tare mutane ga barin tafarkin shirya, wanda Allah ya bashe shi ba ka samun mai shiryawa zuwa gare shi.
لهم عذاب في الحياة الدنيا.
Rayuwa azaba ta tabbata gare su a cikin rayuwar duniya.
ولعذاب الآخرة أشق.
Lalle azabar lahira kuma ta fi tsanani daga wadda za su gamu da ita a duniya na kisa da riba cewa.
وما لهم من الله من واق.
Ba su da wani mai kiyaye su daga azabar Ubangiji.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Misalin aljanna wadda aka alƙawarta ta ga ma'abota tsoron Ubangiji.
تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها.
Mai suna kwarara ƙarƙashinta, sannan kuma abincinta dawwammame ne baya ƙarewa, inuwarta kuma ba ta gushewa, hasken rana baya da kusa da ita.
تلك عقبى الذين اتقوا.
Wannan sakamako shine sakamakon waɗanda suka tsoraci shirka ga Ubangiji.
وعقبى الكافرين النار.
Shi kuma sakamakon kafirai shine wuta.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
Waɗanda muka ba su littafi suna munna da abin da aka saukan maka na Alƙur'ani, domin sun karanta Attaura, sun karanta Injila, kuma sun san cewa a cikinta an ce akwai annabin ƙarshen zamani wanda in ya zo za a ba shi Alƙur'ani. To da Alƙur'anin ya zo sai su ga cewa ya dace da abin da dama suke karantawa cikin nasu talifan.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.
Akwai daga cikin tsare ku wanda yake musun wani shashi daga Alƙur'ani.
قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به.
Shi ne hakika dai ni an umarce ni ne in bauta wa Ubangiji ne shi kadai, an ce da ni kaɗan shirkanta Allah da komai.
إليه أدعو.
Zuwa gare shi nake kira.
وإليه مآب.
Makomata ta tabbata zuwa gare shi.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا.
Haka nan muka saukar da Alƙur'ani halin kasancewarsa hukunce-hukunce kuma da harshen Larabci.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Wallahi in ka bi soye-soyen zukatan nan nasu ya sallallahu alaihi wa sallama bayan abin da ya zo maka na kaɗaita Ubangiji, to baka da wani majibanci ko wani wanda yake mataimaki ba Ubangiji ba.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
An saukar da wannan a sanda suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gorin mata, suka ce dan me zai zama matayensa sun fi na kowa yawa a cikin al'ummarsa, ina da mata guda tara. To sai Allah ya saukar da cewa ai wallahi mun saukar da manzanni kafin kai, sannan mun sanya manzannin nan ma'abota mata da yawa, mun sanya su ma'abota zuriya da yawa, kuma kai ma kamar su ne, dan me za a yi maka gorin kana da mata guda tara bayan ga Annabi Dawudu mai mace 100, ga Annabi Sulaimanu mai mace 1000, kai kuma dan me za a laifanta ka da mata tara?
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Ba zai yiwu ga wani manzo ya zo da aya ba sai da izinin Ubangiji.
لكل أجل كتاب.
Kowane ajali yana da lokaci da Allah ya ƙayyade masa.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Allah yana shafe abin da ya ga dama, yana tabbatar da abin da ya so.
وعنده أم الكتاب.
Asalin littafi ya tabbata ga Ubangiji.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ.
In mun ga dama ya Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mu nuna maka shashin abin da muke musu alƙawari fa na azaba, sai ka gan shi a cikin rayuwarka. In mun ga dama kuma sai mu karɓi ranka kafin mu yi musu azaba din. To ko dai wanne muka a cikin guda biyun nan, ko mu nuna maka ko mu nuna maka ba, ba abin da ke gare ka sai yadda ake kawai.
وعلينا الحساب.
Mu kuma hisabinsu ya tabbata a gare mu.
أولم يروا أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Shin me yasa ba za su duba su gani cewa mu ne muke zuwa wa ƙasa muna tattauye ta gare ka ba? Yau mu baka wannan garin, ko mu sake baka wannan garin, jibi mu sake baka wannan garin, kullum manzon Allah ƙaruwa yake, ana ƙara faɗaɗa masa daular musulunci.
والله يحكم لا معقب لحكمه.
Allah ne mai hukuncin da ba wanda yake bibiya ga hukuncinsa.
وهو سريع الحساب.
Shi ne mai garajen sakamako da zai wa halittu sakamako tun daga na farko har zuwa na ƙarshe a cikin gwargwadon wato awa 6, zama ya saka wa kowa aikin da ya aikata, ko alkhairi ko sharri.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا.
Wanda ke gabaninsu sun dinga makirci ga annabawansu, sakamakon makirci baki ɗayansa ya tabbata ga Ubangiji.
يعلم ما تكسب كل نفس.
Allah yana sanar da abin da kowace rai take aikatawa.
وسيعلم الكافر لمن عقبى الدير.
Da sannu kafiri zai san wane ne mummunan makoma za ta kasance gare shi.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Kafirai suna cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama wai shi ba manzo ne na Ubangiji ba.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
To ce ne musu Allah ya isa mai shaida tsakanin ni da ku bisa gaskiyata.
ومن عنده علم الكتاب.
Haka ma dukkanin waɗanda suke da ilimin littafi na muminan Yahudawa da Nasarawa su ma shaida ne kan annabci na. In ku kun ce ba ku san annabci na ba, Allah shaida ne kan cewa ni annabi ne. Haka dukkanin Yahudawa da Nasarawa wanda suka yarda da abin da aka ba su sun san cewa ni annabin Allah ne. To in na samu wannan shaida kuma tawa nake nema?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام را.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
Shi wannan Alkur'ani littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka don ka fidda mutane daga dukkan kafirci zuwa hasken imani da shi Alkur'anin.
بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Ka fitar da mutane ka shigar da su zuwa haske da izinin Ubangijinsu zuwa tafarkin Allah mabuwayi abin godewa cikin aikinsa.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Allah ne sarkin da duk abin da ke samai da ƙasa ya tabbata a cikin mulkinsa, mallakarsu da halittarsu da bautarsu.
وويل للكافرين من عذاب شديد.
Kai ya tabbata ga kafirai daga azaba matsananciya.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا.
Su ne waɗanda suke fifita rayuwar duniya kan lahira, suke tare mutane gabarin addinin Ubangiji, sannan suke neman hanya a karkace.
أولئك في ضلال بعيد.
Waɗancan sun tabbata a cikin bata mai nisa gabarin gaskiya.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Ba mu taɓa aiko wani manzo ba sai da harshen mutanensa don ya samu damar da zai musu bayanin abin da Allah ya aiko su da shi.
فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
Sai Allah ya ɓadda wanda ya ga dama, sannan ya shirya da wanda ya so daga cikin bayansa.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi cikin mulkinsa, gwani cikin aikinsa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور.
Wallahi mun aiko Annabi Musa zuwa mutanensa, zuwa mutanen Fir'aunu da ayoyinmu guda 9. Muka ce masa ka je ka fidda mutanen Banu Isra'ila daga dukkan kafirci zuwa hasken imani.
وذكرهم بأيام الله.
Kai musu wa'azi da kwanakin Ubangiji.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wallahi a cikin wannan akwai ayoyi ga dukkanin bawa mai yawan mai lamarinsa zuwa Allah, mai yawan juriya, mai godiya ga ni'imomin Ubangiji.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Ka ambata sanda Annabi Musa yake cewa da mutanensa, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya tagare ku lokacin da ya tsere da ku daga mutanen Fir'aunu sanda suke ɗanɗana muku mummunan azaba, suna kashe mazanku, suna barin matayenku.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanda a cikin wannan akwai bala'i mai girma gare ku daga Ubangijinku.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Ka ambata sanda Ubangijinku ya shaida da cewa wallahi idan kun gode min da kaɗaita ni da yin biyayya gare ni, zan ƙara ni'imomi na gare ku.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Kuma wallahi idan kun butulce min, kuka butulce wa ni'imata, to fa wallahi azabata matsananciya ce.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Rashin aiki da wannan aya da Allah ya faɗa mana shi yake wahal da mutane da dama, yana sa mutane a cikin wahala. Kuma mutane suna sa kansu a cikin wahala. La in shakartum la azidannakum. Allah yana cewa da mu wallahi in ne muku ni'ima, in kuka gode musu in ƙara muku. Wala in kafartum, in kuma ne muku ni'ima kuka butulce min, inna azabi la shadidu. Wallahi azaba ta matsananciya ce.
To da yawa wato mutane sai su dinga ɗaukan kamar azaban nan azabar jahannama Allah yake nufi. To ba ko da akwai azabar jahannama, to ita a mataki na ƙarshe ce, amma akwai azaba ta farko ta duniya. Shine abin da Allah yake so in yi wa mutum alkhairi, yi wa mutum ni'ima, to Allah ya gode wa, wato mutum ya gode wa Allah, ya iso da wannan ni'ima da Allah ya masa kuma ya gode masa. Amma idan mutum ya zama Allah ya masa ni'ima, ya masa alkhairi, sannan kuma sai ya rena wa Allah wannan alkhairin nasa, to kamar ya butulce kenan. To idan ya rena wa Ubangiji ya butulce, to abin da Allah zai yi shine sai ya zare wannan wanda ya rena din, Allah sai ya zare masa. To zaran ya rena masa, to sai kuma a sannan zai gane cewa ashe abin da ya rena ɗin nan ashe babban ni'ima ce. Eh, to saboda haka wato in Allah ya maka kada ka rena masa, gode masa, ka riƙe abin da Allah ya baka, to sai ya ƙara maka. Amma idan ya bayar aka rena, shikenan sai ya zare wanda ya rena din. To da zaran ya rena, sannan kuma mutum zai gane cewa ashe babban abu ne wanda na rena din ma ashe ba ƙaramin abu ba ne. To shine azabar da Allah yake faɗa. Eh, saboda haka kullum mu zama ma'abota godiya ga Allah subhanahu wataala. Da inda Allah ya abu ya ka gode masa sai ya ƙara maka. Eh. Allah ka yi mana, ka hore mana godiyar kuma ka ta ƙara mana.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Annabi Musa ya ce wallahi idan kun kafirce wa Allah ba ku ba da gaskiya da shi ba, da ku da duk wanda ke doron ƙasa baki ɗaya, to wallahi Allah mawadaci ne ga barin wato imanin ku da ba da gaskiya, kuma abun godewa ne shi a cikin kowane hali.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود.
Allah yana cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Idan mutanen ƙasa baki ɗaya sun zaɓi cewa kafircewa za su yi, to adadin waɗanda Allah yake da su na halittun da ba mu sani ba, wanda ba ma gani, da mala'ikun da da kansa ya ce ba wanda ya san adadinsa, adadin su shi kaɗai. Adadin abin da yake da shi wanda suke masa biyayyan nan, da wanda suke a ruwa, da wanda suke a doron ƙasa, da wanda suke a sama, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, sun ninninka adadin mutane. Saboda haka inda mutane gaba ɗaya za su ce duk ba za su yi biyayya ba, ba abin da zai rage Allah subhanahu wataala.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود.
Shin labarin waɗanda ke gabaninku bai zo muku ba ne? Mutanen annabi Nuhu da mutanen annabi Adu da mutanen Samudawa.
والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Da wanda suke bayan su ma, wanda saboda tsananin yawan su ba wanda ya san sai Ubangiji. Ashe akwai waɗansu daban ma. Nan Allah yana gaya mana cewa labarin mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa, ashe akwai waɗansu ma can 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 wanda ya ce shi kaɗai ya san abinsa, duk ba wanda ya san sai shi kaɗai.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Kullum irin waɗannan ayoyi suna nuna mana wa ma utitum min ilmi illa qalilan. Duk abin da ɗan adam zai da'awa cewa ya samu ya sanya na ilimi, Allah ya ce ɗan ƙanƙane ya bashi. Gashi yana gaya mana cewa yana da wasu halittun daban, ya yi wasu halittun da dama kafin mutanen annabi Nuhu, kafin mutanen annabi Salihun da sauransu, ya yi da dama wanda ba wanda ya san sai shi kaɗai. Shi akwai su. Saboda haka tana waɗansu suke cewa shi kansa Annabi Adamu da ake faɗa namu alayhi salatu wasalam, akwai yiwuwar an yi waɗansu halittun, an yi waɗansu adamomin kafin shi. Kawai dai namu muka sani, amma an yi waɗansu daban kafin namu Adamu. Eh, masarautar ta su faɗi ne da ita, mulkin nasu kuma zurfi ne shi.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Waɗanda suke manzanni sun zo musu da hujjoji bayanannu, amma sai suka mayar da wato hannayensu a cikin bakunansu don fushi, suka ki ba da gaskiya da annabawan, suka dinga cewa sun kafirce da abin da aka aiko annabawan da su, sannan su suna cikin kokonto mai aukawa cikin tuhuma da abin da annabawan suka zo da shi na shirya.
قالت رسلهم أفي الله شك.
Sai manzannin nasu suka ce da su, yanzu akwai kokonto a cikin samuwar Ubangiji?
فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Allah ne mahalicin samai da ƙasai, ina kiran ku zuwa bautarsa don ya gafarta muku zunubanku, sannan ya jinkirta muku zuwa ajali abin ambato ba da azaba ba.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا.
Sai suka ce da annabawan nasu, ai annabawan nasu ba su kasance ba sai mutane da su kamar su.
تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا.
Suka ce wai mutanen suna so, annabawan suna so su kawar da su gabarin abin da iyayensu suke bautawa na gumaka.
فأتونا بسلطان مبين.
Suka ce to annabawan sai su kawo musu hujjoji mabayyana akan gaskiyarsu.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم.
To sai manzannin nasu suke cewa da su, ai mu kasance ba mu sai mutane ne mu kamar ku, kamar da kuke faɗa a cikin ƙira da Allah ya mana.
ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Sai dai fa Allah yana baiwa ga wanda ya so daga cikin bayansa da annabci. Saboda haka a wajen ƙira ta halitta zuba mutane da mu muna da zubi irin na mutane kamar ku, amma kuma Allah ya mana baiwa da annabci. Wanda ko Allah ya masa baiwa da annabci to ya ɗaran ma wanda yake ba annabin ba, ya fi shi komai da komai.
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
Ba zai yiwu gare mu mu zo muku da hujja ba kamar da kuke cewa sai dai izinin Ubangiji.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai mumine su dogara ga Ubangiji.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا.
Me zai sa ba za mu dogara ga Allah ba bayan ya shirye mu zuwa tabarkan shirya? Lallai za mu dinga juriya kan dukkanin cutar da za ku yi mana.
وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Masu dogaro su dogara ga Ubangiji.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا.
Sai masu karyatawa ga annabawa suke cewa da annabawan nasu, wallahi wato za su fidda su daga cikin garinsu ko kuma su zama a cikin addininsu na kafirci.
فأوحي إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Sai ubangijinsu ya wahayi zuwa gare su da cewa da sanda za mu halakar da wanda suka zalunci kawukansu da kafircewa da ku.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم.
Sannan za mu zaunar da ku ƙasa a bayan halakar da su.
ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Wannan ya tabbata ga wanda ya tsoraci narkona sannan ya tsoraci tsayawa gabana, in ji Ubangiji.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Manzanni suka dinga neman taimakon Ubangiji akan mutanensu, kuma lallai dukkanin mai girman kai gabanin imani da da'a ga Ubangiji, mai kangarewa gaskiya, wannan ya taɓe.
من ورائه جهنم ويسقي من ماء صديد.
Bayan su akwai jahannama tana nan tana jiran su, kuma ana shayar da su daga ruwan sarkami na wutar jahannama.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه.
Wanda wannan ruwan sarkami ruwa ne wanda yake gudana, yake fitowa daga cikin naman jikinsu, ya haɗu da miki da kuma jini, shi ne abin da za su dinga sha a matsayin abincinsu a cikin wutar jahannama.
ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Dan wuta ya tajarra'uhu, zai dinga kwankwadar wannan ruwan sarkami da yake fita daga cikin ruwan jikinsa, wanda ake ƙona shi da shi, ake masa azaba da shi, ruwan sarkami kuma shine ruwan shansa. Zai dinga shansa amma ba zai kusa da ya haɗe shi ba saboda muninsa da makakinsa a cikin zuci. Sabubban mutuwa za su kewaye shi da ko'ina ta kowane hali daga duk abin da ya kamata a ce ya mutu ya zo masa, amma ba zai mutu ɗin ba kuma.
ومن ورائه عذاب غليظ.
Ga kuma azaba mai kauri daga bayansa tana jiransa.
مثل الذين كفروا بربهم.
Misalin wanda suka kafirce da ubangijinsu.
أعمالهم كرماد اشتدت به الرياح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء.
Ayyukansu managarta, misalin abin da suka yi na sada da zumunci ko taimakon mutane su kafirai, to za su zama kamar misalin toka ce wadda ƙasa, wato rana mai tsananin iska, ta samu wannan toka ta tafi da ita, ba ta bar komai a cikinta ba. Ba za su iya samun wani sakamako na abin da suka aikata ba. Abin da duk kafiri ya yi na taimakon zumunci ko taimakon wani, to in ya zo ran alkiyama ba zai ga wannan sakamako ba. Sai zama aikin nasa, sakamakon nasa ya zama kamar misalin toka ce wadda aka ajiye ta a fili a ran da ake iska mai tsananin ƙarfi ta zo ta share ta baki ɗaya. Haka zai zama.
ذلك هو الضلال البعيد.
Wannan shine bata mai nisa ga barin gaskiya.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟
Ai ka san Allah ne sarkin da ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya.
إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد.
In ya ga dama ya ku mutane sai ya shafe ku ya kawo wata halittar daban ba ku ba. Allah mun tuba.
Allah kai mana gafara, kai mana afuwa.
وما ذلك على الله بعزيز.
Kuma yin wannan ba wani abu ne mai wahala gurin Ubangiji ba.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء.
Ya zama ran alkiyama dukkanin halittu sun fito sun yi reras gaban Ubangiji. A ran nan raunana wanda suke biyayya ga shugabanninsu a kafirci za su dinga cewa hakika su sun bi shugabanninsu a cikin kafirci. To saboda haka suna neman yau su wadata musu wani abu, su ɗan taimaka musu, su tare musu wani abu na azabar Ubangiji ta wannan rana.
قالوا لو هدينا الله لهديناكم.
To manyan nasu a kafirci wanda suka ja su zuwa kafircin sai su ce ai ba za su iya taimakon su da komai ba. Su dinga cewa da su in da Allah ya shirye su, su ma da su shirye su.
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا.
Daidai ne gare su a yau sun yi raki ko kuma sun yi haƙuri, da haƙurinsu da rakinsu duk ɗaya ne.
ما لنا من محيص.
Ba su da wata makarɗada da za su buce wa azabar Ubangiji.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم.
Shaidan zai dinga cewa da wanda suka daka tasa bayan Allah ya hukunci da 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna, to sai ya dinga cewa da 'yan wuta, lalle Ubangiji ya muku alƙawarin gaskiya cewa zai tashe ku, zai muku sakamako, kuma ya gaskata muku gashi ya tashe ku kuma ya muku sakamakon.
نعم.
To amma shi eh na'am.
ووعدتكم فأخلفتكم.
Amma kuma shi shaidan zai ce amma kuma shi ya musu alƙawari amma ya saba musu cewa zai taimake su in alƙiyama ta yi, gashi alƙawarin ya alƙiyama ta tashi kuma shi ma ta kansa yake ya kasa taimaka musu din.
وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Amma shaidan zai ce da su to fa a gaskiya ba matsa musu yi suka bi shi ba, kawai dai ya kira shi ne suka amsa masa, saboda haka ba shi da wata hujja, ba su da wani abin da za su gaya masa.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Zai ce da su kar su zarge shi, su zargi kawo kansu don su suka bi shi.
ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Ce shi ba zai taimaka musu da komai ba, su ma ba za su taimaka masa da komai ba.
إني كفرت بما أشركتموني من قبل.
Zai ce shi ya kafirce da shirkanta wanda suke da shi tun gaban wannan rana.
إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wallahi azalimai azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم.
Aka shigar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su kasance masu dauma cikin ta, ba za su bata bara abada sai da izinin na ubangijin su.
تحيتهم فيها سلام.
Gaisuwar su tsakanin junansu a cikin aljanna gaisuwa ce ta salamun salamun.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Allah ya ce ka duba ya sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ya sanya misali da kalma kyakkyawa, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wadda ake kwatanta ta da bishiya mai tsafta, ita ce bishiyar dabino. Asalinta yana tabbata a cikin ƙasa, kuma reshenta ya tafi a cikin sama, ya yi rasa a cikin saman nan.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها.
Tana bayar da ɗan itaciyarta a kowace shekara ko kuma kowane lokaci da izinin ubangijinta.
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah yana sanya misalce misalce ga mutane don su dinga wa'azantuwa da misalan nasa.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير.
Ita kuma misalin kalmar kafirci kamar misalin muguwar bishiya ne, ita ce bishiyar guna, wadda ita wannan bishiya ta guna bishiya ce mai ɗaci, ko itacenta ko kuma ɗanta in wani zo yana kankare shi a gabanka, in dai ta bushe sai ka dinga jin ɗaci a maƙogwaronka, ko ma baka sha abin da yake tare da ita ba saboda tsananin makakin ɗacinta. To kuma misalin wannan bishiyar ce da aka tumɓuke ta da saiwarta daga cikin ƙasa inda ba ta da ma wani abu na tabbata.
نعم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Ita waccan bishiya shajaratun tayyiba ita ce bishiyar dabino, ga ta kafa a cikin ƙasa kuma ta yi nisa a cikin sama, sannan ana ta amfanuwa da ɗan itaciyarta. Ita ko wannan bishiyar guna ga ta mummuna, ga ɗaci, ga makaƙi, sannan kuma an tumɓuke asalinta an jefar da ita, ba ma za a ganta ba balle ta amfani wani da wani abu. To shine Allah yake ba da misali da kalmar imani da kuma kalmar kafirci.
نعم.
Allah yana tabbatar da waɗanda suka ba da gaskiya da magana tabbatacciya, shine kalmar tauhidi, a rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira.
ويضل الله الظالمين.
Allah yana ɓadda azzalumai.
ويفعل الله ما يشاء.
Allah yana aikata duk abin da ya ga dama cikin halittarsa.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوير.
Kai duba ya sallallahu alaihi wa sallama zuwa waɗanda suka musanya ni'imar da Allah ya musu da kafirci, sannan suka zaunar da mutanensu a cikin gidan halaka.
جهنم يصلونها.
Wannan jahannama ce makoma su, za su shige ta.
وبئس القرار.
Tir da matabbata jahannamu gare su.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
Suka sanya wa Allah abokan tarayya don su dinga batarwa gabarin tafarkin addinin Ubangiji.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Ce ne ku ji daɗi kaɗan a duniya, lallai sakamakon ku wuta ce.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Ce ne da bayina ya sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka ba da gaskiya su dinga ciyarwa daga abin da muka arzuta musu, su ciyar a asirce, su ciyar a bayyane, tun gabanin rana ba ta zo ba wadda babu fansa cikinta, sannan ba wata badaɗantaka da za ta yi amfani in dai ba akan imani da Allah ba.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allah ne sarkin da ya halicci samai da ƙasai, sannan kuma ya fita muku da ruwa da shigar da ruwa cikin ƙasa, wanda ya fita muku da 'ya'yan itaciya don arziki gare ku.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Ya hore muku jirage na ruwa don su dinga gudanar da jirage a cikin koguna da umarninsa don amfaninku.
وسخر لكم الأنهار.
Ya hore muku ƙoramai kuna amfanuwa da abin da ke cikinsu.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين.
Ya hore muku rana da wata, dukkaninsu suna tafiya ba sa yankewa a cikin tafiya a cikin falakinsu.
وسخر لكم الليل والنهار.
In muka duba irin ni'imar da Allah ya mana a cikin wato hore mana ƙoramai, yadda jirage na ruwa suke kaiwa suke kawowa da arziki da al'umma suke amfanuwa da shi. Ba wata wasila a yau a filin duniya, babu wata hanyar da ɗan adam yake amfanuwa da cinikayya irin ta hanyar jiragen ruwa. Jirgin sama da mota ba sa ɗaukar irin abin da jiragen ruwa suke ɗauka daga amfanin al'umma. Allah ne kaɗai ya san al'ummar da suke rayuwa ta kan amfanin wato hanyar koguna. Akwai ƙasashen da ba su da fetur, ba su da uranium, ba su da shuka, ba su da komai. Wannan dai ruwan Allah ya ba su. Ɗan abin da ake samu ta kan jiragen ruwan nan shi yake ɗauke da ƙasashen nasu. To wannan ba ƙaramin ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yanzu fetur nan da ake ganin sa yana da nauyi da gaske. Duk ƙasar da ta samu fetur ɗin, idan ba ta da kogi, to ni'imar fetur ɗin ba ta cika ba, dan ba zai ɗauku akan kwalta ba. Jirgin sama ba zai ɗauke shi ba, sai jiragen ruwa. Saboda haka arzikin duniya kashi mafi yawa yana cikin ruwa. To Allah ya mana wannan ice dan ni'ima gare mu. Ya hore mana rana da wata. Yanzu rana irin amfanin da take yi, lissafi ba yiwuwa sai da ita. To kuma a yanzu a yau sai mu dawo yanzu da muka shiga cikin tsanani na rashin lantarki, menene yake ɗan taimaka mutane yanzu? Ai da an koma sola yanzu. Gashi nan in ka ɗan haɗa wannan ɗan faletin naka, sai ya taimake ka, sai ya baka hasken da ake buƙata. Abinda wani lokaci ma sai aka ma an ɗebe su daga gare shi. Gashi ranar ana samun amfani da gare ta kuma ba biyan kuɗin wata. Ba biyan kuɗin wata. Eh, ni'ima ce daga Ubangiji. Akwai ƙasashen da suna ganin nan da ɗan lokaci ma sun daina amfani da wutar da ake samu ta ɗabi'ar yanayin NEPA da ake faɗa. Akwai ƙasashen da nan gaba sun ma rufe wannan layin, duk an koma daga ranar ake samun hasken. In an toshe wata hanyar, Allah sai ya buɗe muku wata hanyar. Eh, Allah ka laɗafa mana.
وسخر لكم الليل والنهار.
Ya hore muku dare da rana, duk ni'imomi ne a cikinsu.
وآتيكم من كل ما سألتموه.
Yake ba ku daga dukkan abin da ku roƙe shi. To wannan ita ma tana yi mana bishara da cewa ba a roƙon Allah abu yake bayarwa. Eh, gashi a fili. Eh, wa atikum min kulli ma sa'altum. Allah yana ba ku daga dukkan abin da ku roƙe shi. Saboda haka in ka ga wato buƙatar ka bata biya ba, to kai ne ka taƙaita cikin addu'a. Allah ya nasanta cewa duk abin da ka roƙe shi baka yake. Kawai da abin da muke faɗa, baya wata Allah tana zuwa ne da hanyoyi daban-daban. Eh, sai ka roƙa ya baka, baka san ya baka ba. Da yawa kana roƙon ya baka abin hawa, shine matsalar ka, shi dame ka.
Sai ya baka gida. Sai ya ga cewa gida ya fiye maka abin hawa muhimmanci, sai ya baka gida. Sai ka samu gida, amma baka san kuma cewa wannan abin da ka nema na abin hawan nan shine aka baka gida a madadinsa ba. Ya baka din, amma kai ne ba gane ba. Kuma sau da yawa sai ka nemi in wani abin duniya kake so, kana son ya baka abin duniya, ko kuɗi kake nema ya baka, ko wani mukami kake nema ya baka, sai bai baka wannan abin da kake so ba, amma sai ya kaddara cewa akwai wata cutar da za ta same ka. A madadin wannan cutar ya ɗauke cutar, ya baka lafiya a madadin wannan abin da kake so din. To ya musanya maka da wannan, amma kai baka sani ba. Saboda haka hanyoyin ijaba ta tana da yawa. To saboda haka ya nasa mana cewa duk abin da muka roƙe shi ba mu yake. Eh, shi yasa in dai kai addu'ar, abin da ake so dai sanda mutum zai addu'ar ya yi ƙoƙari ya nisanci sabon Allah. Ina cikin hatta malaman afaku sun yi da cewa nasarar samun amsuwar addu'a tana da alaƙa da mutum ya zama sanda yake addu'in nan baya cikin sabon Allah. Mutum ya ƙoƙari ya zama duk abin da yake na sabon Allah sanda yake cikin buƙatun nasa yake roƙon addu'ar, to ya zama ya kauce musu gwargwadon iko. Sannan kuma wato a roƙi alkhairi, sannan kuma a yarda cewa Allah zai bayar, a sakankan cewa da cewa zai bayar din. Aka samu wannan, to insha Allah zai amsa abin da ake nema. Eh, Allah ka amsa mana. Allah ka ba mu dukkanin abin da muke roƙa da gare ka.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Inda za ku fara ƙirgan ni'imar da Allah ya muku, ba za ku iya ƙirga adadin ni'imomin ba, balle ku gama sanin su, balle kuma ku fara godiya a kansu. In an ce za a yi godiyar ga ni'imomin, ta ina za a fara ƙirgan ni'imomin ma tukunna? Ka ƙirga ni'imomin da Allah ya maka, ƙirga su, na lafiya ne, na imani ne, na wadata ne, na abubuwa na rayuwa ta duniya da lahira. Ka fara ƙirgo su tukunna, kaga za ka yi ƙirgawa ɗin, sannan ka fara godiya kuma. Ka ce ina za ka fara.
إن الإنسان لظلوم كفار.
Wallahi mutum mai yawan zalunta kansa ne, kuma mai kafircewa, mai butulcewa ne ga ni'imar ubangijinsa.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ka ambata san da Annabi Ibrahim yake cewa, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari nawa Makka ma'abocin aminci, sannan ka nisanta ni da ni da zuriyata kada mu bauta gumaka.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Ya Ubangiji, wallahi gumakan nan su ne suka ɓadda yawanci daga cikin bayinka.
فمن تبعني فإنه مني.
Wanda ya bi ni bisa kaɗai ta Allah, hakika yana tare da ni cikin addini na.
ومن عصيني فإنك غفور رحيم.
Wanda kuma ya saba mun, ya ƙi bin addini na na musulunci, to Ubangiji kai mai gafara ne, mai rahama ne gare shi. An ce ya faɗa haka kafin ya san cewa Allah baya gafarta shirka.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Ya Ubangiji na, hakika ni na zauna da wani ɓangare na zuriyata, ita ce wato sai Annabi Isma'ilu da mahaifiyarsa Hajaru. Mun zauna a guri wanda yake ba mu abocin hatsi ba, nan ga ɗakinka mai alfarma shine Makka.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Allah, ‘yan wannan gari Makka don su ji daɗin tsaye da sallah irin yadda ya kamata, to Ubangiji ka sanya wato zukatan wani ɓangare na mutane su karkato zuwa gare su don su dinga jin daɗin ba da sallah, su dinga tsaye ta akan lokatanta. Ka sa hankalin dukkanin wani yanki na mutane su karkato zuwa gare su. An ce ya roƙi afidatan minan nasi, zukatan waɗansu mutane su karkato zuwa gare ta. An ce da cewa ya ija afidatan nasi, ka sanya zukatan mutane, lahannat ilaihi rumu wa farisu, da ƙasar Faris da Rum su ma sai su bege zuwa ɗakin. To ai a yanzu ma duk da dai ya ce afidatan minan nasi ɗin, ai za mu ga hatta Farisan da Rum ɗin babu wanda baya bege zuwa wannan ɗakin. Dan ba yadda za a aikin hajji ba ga mutane sun je Makka daga Rum ba, suna zuwa daga Farisa, suna zuwa daga Amerika, suna zuwa daga Rasha, duk ƙasashen da suke ba na musuluncin ba ana zuwa garin daga nan. Saboda haka wanda ma ba musulmi ba suna karkata zuwa garin. Kuma uwa uba gwamnatocinsu suna zuwa neman arziki ma garin. Dan yanzu wanne ne ba a hudda jakadanci, wanne ne ba sa musanyen neman amfanin fetur a cikin ƙasashen kafircin? Ba wata ƙasar da ba ta amfanuwa da arzikin da ke cikin ƙasar yanzu.
وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Allah ka arzuta mutanen Makka da itaciya daban-daban nan su dinga gode ni'imominka kuma su ji daɗin bauta maka a cikin wannan ɗaki.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن.
Ya Ubangijin, wallahi kana sane da abin da muke bayyanawa da wanda muke ɓoyewa.
وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Babu ba abin da yake ɓuya ga barin ilimin Allah a cikin sammai ko cikin ƙasai.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
Godiya ta tabbata ga Allah sarkin da ya bani tare da girman shekaruna, wato ya bani annabi Sama'ila da annabi Ishaqa.
إن ربي لسميع الدعاء.
Wallahi Ubangiji na mai yawan jin roƙo ne.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah, ka sanya daga cikin zuriyata.
ربنا وتقبل دعاء.
Ya Ubangiji ka amsa wannan roƙo nawa.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Allah ke gafara gare ni, ke gafara ga mahaifana, ke gafara ga mu'minai baki ɗaya ran da hisabi yake tsayawa ran alkiyama.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Karka zaton Allah marabkani ne gabarin sanin abin da azzalumai suke aikatawa.
إنما يوخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Lalle Allah yana jinkirta musu ne ba da azaba ba zuwa rana wadda idan yana suke yin tulu-tulu a cikinta.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم.
Wanda bayi suna masu yin sauri, suna wato daga kawo kansu, ba sa duban su ba iya saukowa ƙasa don tsoro a cikin wannan rana.
وأفئدتهم هواء.
Zukatansu kuma holoko ne, ba komai cikinsu sai tsoro.
وأنذر الناس يوم ياتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل.
Sannan ka gargaɗar da su ya sallallahu alaihi wasallama, ka tsoratar da mutane rana wadda azaba take zuwa musu ran alkiyama kenan, wadda a ran nan azalimai suke cewa ya Ubangiji me yasa, me ya hana Allah ya jinkirta musu zuwa ajali abun ambato, su kasance daga cikin masu amsuwa ya zuwa kaɗai ta Allah, kuma su bi manzanni a cikin kiransu zuwa ba da gaskiya da Allah.
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allah sai ya ce musu ba ku ne kuke rantsuwa kafin wannan rana ba kuna cewa ku ba za ku mutu ba, in ku mutu ba za ku tashi ba?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم.
Kuka zauna a cikin gidaddaji na waɗanda suka zalunci kawukansu da kafirci, sannan ya bayyana gare ku irin yadda muke musu uquba, muke musu wato hannunka mai sanda, amma ba su wa'azantu ba.
وضربنا لكم الأمثال.
Muka dinga sanya muku misalai misalai cikin Alkur'ani, amma duk da haka ba ku samu izina kun ba da gaskiya da Allah ba.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Wallahi sun dinga makirci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, makirci iri-iri, sun yi kulle-kullen su kashe shi, sun yi kulle-kullen su ɗaure shi, sun yi kulle-kullen su kore shi daga Makka. Kuma duk makircin da suke yi sakamakon sa ya tabbata ga Allah. Ubangiji ce ko da yake makircin nasu ba kankani ba ne, makircin nan nasu ƙarfi ne da shi, makircin su yana kusa da ma ya shafa duwatsu.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله.
Kar ku zaton cewa Allah zai saba wa manzanninsa alƙawarin da ya musu na taimakon su.
إن الله عزيز ذو انتقام.
Wallahi Allah mu buwaye ne mai azaba ne ga wanda ya saɓe shi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Ka ambata ran da ake musanya ƙasa ba ƙasar da kowa ya santa ba, ita ce ake ce mata sahiratu. Akan wannan sahira za a yi sakamako, sannan sammai baki ɗayansu ake bindige su.
وبرزوا لله الواحد القهير.
Mutane suka fito suka yi reras gaban ubangijinsu maɗayanci mai rinjaye kan bayansa.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Kana ganin mujrimai maɓannata masu laifi a ran nan ana ɗaure su a cikin maruruwa da kuma kumai na wuta.
سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Wanda wato rigunansu an yanko su ne daga katsiranu, wato daga man gilo wanda yake mafi tsananin karɓar ƙuna wuta, sannan wuta tana lulluɓe fuskokinsu.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت.
Don Allah ya saka wa kowace rai da abin da ta aikata na alkhairi ko sharri.
إن الله سريع الحساب.
Wallahi Allah mai garajen sakamako ne.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Shi wannan Alkur'ani yadda saƙo ne daga Ubangiji don manzanni su dinga wa'azi da shi, Sannan kuma su dinga bayyana abin da yake na hujjoji wanda za su bayyana cewa lalle Allah wanda ya cancanci abota masa Allah ne guda ɗaya. Sannan su dinga gargaɗar da ma'abota hankula. Sadaqallahu alazim. Allahumma ya Allah ya wahidun ya ahad ya mudun ya jawadu infahna bi nafhati khairin minka tughnina biha amman siwaka innaka.